A yayin da mabiya addinin Kirista suke bikin haihuwar Annabi Isa alayhi salam, ɗaruruwan al'ummar mazaunan ƙauyukan gundumar Bishini da ke ƙaramar hukumar Kaciya ne suka yi ƙaura zuwa garuruwan Katari da Kaciya a sanadiyar hare-hare na 'yan bindiga ba gaggautawa. Bincike na nuna cewa sanadiyar kwararowa na 'yan gudun hijira, masu gidaje na haya sun ƙara kuɗin haya daga 1,000 zuwa 3,000, kamar yadda wasu 'yan gudun hijira suka shaida mana. Hare-haren dai ya kawo naƙasu ga shagulgulan Kirsimeti a yankin, bisa ga cewa 'yan bindiga sun ƙona kayayyakin abincinsu da kuma gidajensu.
Matsala tana nan mai tsawo, wanda na farko abin da ma za a ci a wani gidan ta wannan gunduman gaba ɗaya ma, wallahi tallahi, sai dai taimakon da gwamnati ta fara yi mamu last 2 months ago. Daga wannan mun sake sa kai ko Allah zai sa masu hali su mana aiki. Na shiga cikin Kaduna sau biyu ban samu wannan halin ba. Yanzu haka Christmas ana lalabawa ne, sai dai wani ɗayan abubuwan da kana samu shi ne kawai na ga suna ta tunanin ci.
Sun shiga sun ɗauke mutum 17. Bayan mutum 12 da sun ɗauka, sun sake dawo sun ɗauka 17. A cikin 12 sun kashe mutum biyu.
Da yake nuna alhinin shi bisa ga halin da al'ummar yankin ke ciki, mai riƙon muƙamin hakimi na gundumar Bishini, Mr. Yohana Musa, ya ce kusan kullum 'yan bindiga sai sun kai hari ga garuruwa uku zuwa huɗu na yankin. Ya kuma ce da yawa 'yan gudun hijira suna bikin Kirsimeti ne cikin ƙunci saboda rashin abinci da kwanciyar hankali. A hirar shi da 'yan jaridu, shugaban ƙaramar hukumar Kaciya, Honorable Aaron Bako, ya ce fiye da makarantu 70 ne suka rufe sanadiyar hare-hare na ta'addanci a yankin. Ya yaba wa gwamnatin jihar Kaduna da jami'an tsaro wajen ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci a yankin, da fatan cewa za a ƙara jami'an tsaro a yankin.
Sun samu wurin har kuna akwai kwanaki ma sun ce wurin ma ya fi Sambisa daɗin zama. Idan ba wanda zai shiga, security ba zai shiga ba. Amma duk da haka dai ana shigo, ana kore su, wasu suna guduwa zuwa inda wani wasu wurare. Da wannan matan nan wanda kake magana daga Niger, mun yi magana da ita, ta ce za ta zo. Ta ce da farko ta ce mu rubuta ma shi gwamnan namu takarda ya magana da gwamnan Niger. Wannan mun yi. Sannan kuwa mun sake je wajen shi mai riko ofishin na security, wato shi Simon Aruwan, mun ce mun sake ce.
Shi ma mai martaba Agun Kaciya, Mr. Zamani Dogon Yaro, ya yi kira ga gwamnatin na jihar Kaduna da ta inganta tsaro a yankin na gundumar Bishini bisa ga yadda 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka. Ya tabbatar da cewa fiye da ƙauyuka 100 ne yanzu mutane suka yi ƙaura a cikinsu zuwa garin Kaciya da Katari.
Daga 11 zuwa 12 zuwa ƙarfe 2 suke shiga waɗannan wurare. Kana kwance ka kasa ta a kama ka tafi da kai. To in ba an biyo su zuwa waɗannan wuraren da suke ba, domin akwai yaya mu waɗannan suna shirye kamar su kafin suna shirye kowane lokaci za su bi sojoji ko 'yan sanda a je a nuna waɗannan wurare. So roƙona ga gwamnatin jihar Kaduna da kuma sojojin da 'yan sanda gaba ɗaya, shi mai girman gwamna yana ƙara roƙo bisa ga ƙoƙarin da yake yi, ci gaba da wannan ƙoƙarin domin a tabbatar cewa waɗannan mutane an biyo su. Muna shirye-shirye za a je da matasan gaba ɗaya don a je.
Ma Muhammad, labaran DITV.